Wannan shine kashi na bakwai a cikin darasinmu na consonant sound. Ga waɗanda suka fara kallon wannan channel ɗin a karon farko, akwai lesson wanda muka yi akan consonant sound da vowel sound a cikin wannan channel namu mai suna Suggesty TV. Ka duba playlist mai suna vowel sound idan vowel kake nema, sannan ka duba playlist mai suna consonant sound idan consonant sound kake nema. Akwai kuma ma waɗansu darussuka daban waɗanda lallai za su amfane ku. Ku danna mana subscribing, ku danna like, sannan kuma ku danna notification bell, ku yi comment idan wannan lesson ɗin ya ƙayatar da ku. A darasinmu na yau na samo mana sound guda biyu kamar yadda muka saba ko da yaushe muna treating na sound guda biyu, mu kawo misalansu, sannan kuma mu yi transcribing nasu into English sounds. Sounds namu na yau guda biyu, akwai sound V da kuma sound W. Wannan ana furta shi da V, V, ana saka vibration, akwai vibration. V, V. Wannan kuma ana furta shi da W, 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 W. So wannan haka ake pronouncing nasu. Wannan va sound, wannan kuma wa sound. Wannan va, wannan wa, v, w. Za mu fara transcribing na kalmominmu. Kalma ta farko a nan gefen ita ce view, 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 view. Ga yadda ake transcribing nata. View, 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 view. Haka ake transcribing na wannan kalmar. Kalma ta biyu muna da five, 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 five. Ita ma ga yadda ake transcribing nata. Five, five, five. Kalma ta uku ita ce love, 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 love. Ita ma ga yadda ake transcribing nata. Love, love, love. Kar ka ce love. It is what? Love, love, love. Sai kalma ta huɗu ita ce village, village, village. Kar ka ce village, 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 village. Ita ma ga yadda ake transcribing nata. Village, village, village. Sai kalma ta biyar ita ce of, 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 of. Kar ka ce off. It is what? Of, of, of. Ga yadda ake transcribing nata. Of, of, of. Sai kalma ta shida ita ce November, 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 November. Ita ma ga yadda ake transcribing nata. November, November. Kar ka ce November. It is what? November, November, November. Sai kalma ta gaba ita ce dove, dove, dove. Kar ka ce dove. It is what? Dove, dove, dove. Yanda ake transcribing nata. Dove, dove. Sai kalma ta gaba ita ce oven, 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 oven. Kar ka ce oven, kar kuma ka ce oven. It is what? Oven, oven. Ga yanda ake transcribing nata. Oven, oven. So duka waɗannan kalmomin ga sound ɗin da muke nema nan. Wannan va sound ɗin. Gashi nan. Kuma wannan a nan. Waɗannan sounds ɗin muke nema. So mun gama da kalmomin da suke ƙarƙashin V sound, za mu koma kalmomin da suke ƙarƙashin W sound. Kalma ta farko a nan muna da one, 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 one. Ga yadda ake transcribing nashi.
One. So a nan wajen za ku ga ba W ba ne a wajen, so amma in za a furta, a lokacin furci W ake furtawa. So akwai irin kalmomi kamar waɗannan da yawa, kamar wannan one ɗin, kamar once, akwai su dai da yawa, su ma za mu zo mu yi lesson akan irin su daban musamman. One. So kalma ta biyu ita ce water, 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 water. Ga yadda ake transcribing nata. Water, water, karka ce water, it is what? Water, water. Kalma ta uku ita ce wash, wash, wash. Ga yadda ake transcribing nata. Wash, wash, wash. Sai kalma ta huɗu ita ce what, what, what. Ga yadda ake transcribing nata. What, karka ce what, it is what? What, what, what. Sai kalma ta biyar ita ce white, white, white. Ga yadda ake transcribing nata. White, white. Sai kalma ta shida ita ce why, why, why. Ga yadda ake transcribing nata. Why, why. Sai kalma ta bakwai ita ce we, we, we. Ga yadda ake transcribing nata. We, we. Sai kalma ta ƙarshe ta takwas ita ce which, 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 which. Ga yadda ake transcribing nata. So a duka waɗannan kalmomin, sound ɗin da muke nema su ne wannan. So wannan kenan, anan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau. Kar ka manta ku yi mana subscribing, sannan ku danna notification bell. Idan wannan lesson ɗin ya burge ku, ku bani alamar like, sannan ina son ganin comments naku. Ku yi mana sharing na wannan bidiyon, sai kuma mun haɗu a lesson na takwas. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.